Barkanmu da wannan lokaci. Har yanzu muna nan a cikin littafi mai suna Fatoma, wanda marubuciya Nana Mira ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji gyaɗa masa kai ta yi, ya ce, "To shikenan, ki je ki raka Ami supermarket kafin ta tafi." To, ta ce masa, sannan ta tashi daga jikinsa ta shige bedroom ɗinta. A nan muka tsaya, yanzu kuwa insha Allahu za mu ci gaba. Rai ɓace Ami take cewa, "Duk ranar da na sake ji kin furta ba kya son Imad, kin tsane shi, sai ranki yayi mugun ɓaci. Su iyayensa ba su ce ba sa son ki ba, sai ke kullum za ki dinga cewa ba kya son ɗansu kuma a gabansu." Turo baki ta yi ta ce, "To Ammi, ai gaskiya na faɗa." Dafe kanta ta yi don ta gane har yanzu Fatoma yarinya ce, ba ta fahimtar daidai da kuma ba daidai ba. Tsaki ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki, Fatoma." Murmushi ta yi ta ce, "Amin Amina." Duk yanda ranta yake a ɓace sai da ta yi murmushi sannan ta girgiza kanta. Kallonsa kawai Jawad yake, ya ma rasa abin da zai ce masa domin abin har ya fara bashi tsoro. Cikin sanyin murya ya ce, "Don Allah Imad, wane ne ya baka wannan gurguwar shawarar? Wane ne wanda yake ƙoƙarin maida rayuwarka baya bayan yanzu ka ci gaba? Menene amfanin abin da kake aiwatarwa yanzu bayan ka san cewa kai ne wanda zai cutar ba wani ba? Why, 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 Imad?" Kallonsa kawai Imad ya yi amma bai ce masa komai ba, kuma babu alamun zai magantu ɗin. Tashi Jawad ya yi yana kallon sa ya ce, "Wallahi Imad, idan za ka farka ka farka. Wannan rayuwar ba mai maɓulla ba ce, ko a baya da kai babu abin da ka amfana face tayarwa da dubban mutane hankali, ka sanya iyayenka cikin zulumi da tashin hankali. Ba su son ko da na minti ɗaya ka yi nisa da su saboda gudun abin da hakan zai jawo. This time around ya kamata ka yi wa kanka faɗa. Don Allah Imad, ka daina." Tashi Imad ya yi yana kallon ɗan uwan nasa ya ce, "I'm sorry, insha Allahu zan daina, but ka dinga yi min addu'a don wallahi anything can happen." Dafa shi Jawad ya yi ransa babu daɗi ya ce, "Kar ka damu, ina yi maka addu'a kuma zan ci gaba da yi maka addu'a insha Allahu. Amma kai ma ka yi wa kanka faɗa, na tabbatar akwai abin da ba daidai ba." Riƙe hannunsa ya yi yana gyaɗa masa kai alamar ya fahimta, sannan ya ce, "Anjima zan je Abuja, ka zo mu tafi tare." Girgiza kansa ya yi ya ce, "Idan ka je ka ce ina gaida Momi." Juyawa ya yi ya shige motarsa, bai sake juyowa ba bare ya ji me zai ce masa. Da idanu Jawad ya bi sa, a ransa yana tausayinsa domin duk wanda ya kalli Imad ya san akwai wani abu wanda yake damunsa kuma baya son kowa ya sani, amma shi kuma ya yi alƙawarin bincikawa ya gane ko menene abin da yake neman tarwatsa masa rayuwa. Jiki a sanyaye ya ce, "Na ji Ammi, don Allah ku bani ita, wallahi ina son Fatoma kuma zan aure ta ko da da 'ya'ya 100 ne. Ni ita nake so, don Allah kar ku ce a'a, goyon bayan ku kaɗai nake da buƙata, na tabbata Fatoma ba za ta ƙi ni ba." Baki sake Adda take kallon sa har ya gama maganar. Sannan ta ce, "Aslam, yaushe ka zama haka ban sani ba? A gaban mu kake furta kana son ta kuma za ka aure ta? Me yasa yaran zamani ba ku da kunya ne ko kaɗan? To tun wuri ka fita a idona in rufe, ba na son fitsara." Murmushi Ammi ta yi tana kallon sa ta ce, "Aslam, kar ka damu, insha Allahu kai ne wanda za ka auri Fatoma in dai ni ce wadda aka ba wa zaɓin zaɓa mata miji. Amma ba na jin za su yarda da haka, ka ci gaba da haƙuri kuma ka haɗa da addu'a, insha Allahu za a dace." Murmushi yana kallon Ammi ya ce, "Na gode sosai Ammi." Da sauri ya tashi ya bar wajen, ita kuwa Adda sai kallonsa take baki sake. Riƙe haɓarta ta yi da hannunta ta ce, "O ni Salamatu, ka ji min rashin kunya da rana tsaka, yaran nan sai dai gyaran Allah, amma kwata-kwata lamarinsu abin tsoro ne." Murmushi Ammi ta yi ta ce, "Yo dama Adda, ai yanzu abin sai dai haƙuri." Adda ce ta ce, "Yaushe za ki je wajenta ne?" Shiru Ammi ta yi sai kuma ta ce, "Ba na jin zani nan kusa. Bari na yi sai idan cikin ya kai kamar wata 8, nan da wata 2 kenan." Jinjina kai Adda ta yi alamar gamsuwa ta ce, "Hakan ma ya yi, Allah ya kai mu da rai da lafiya." "Amin ya rabbi," Ammi ta faɗa tana tashi daga wajen. Rai ɓace Amisha ta ce, "Wai me kike nufi? So kike yi ki ce min babu wani abu wanda kika samu tsawon wannan lokacin? Salma, wannan wani irin sakaci ne? Let me tell you something, wallahi nan da wani lokaci asirin zai karye kuma kin yi wahalar banza kenan, ni ma kuma haka. Kin san kuma da zarar ya dawo hayyacinsa to babu makawa sai kin bar masa gidansa. Saboda haka ki ci gaba da watsar da damar da Ubangiji ya baki, kar ki amfani da ita. Ni dai babu ruwana, yanzu haka zan bar ƙasar nan cause Alhaji ya kammala komai, za mu tafi Las Vegas da shi. Idan na dawo maybe na kira ki, idan kuma kin.
Ji ni shiru to ki kira ni. Kallon ta Salma ta yi da ɗan tsoro a fuskarta. Ta ce, yanzu tafiya za ki yi ki bar ni a nan, Amisha? Wani kallo Amisha ta yi mata ta ce, ban gane ba, kamar ya tafiya zan yi, na fasa tafiya ne saboda ke, Salma? Murmushi Salma ta yi ta ce, ba haka nake nufi ba, ina nufin idan wani abin ya faru kuma fa. Tsaki ta yi ta ce, ke wai me yasa wani lokacin kike abu kamar ƙaramar yarinya? Ba ga waya nan ba, ai duk abin da ya faru sai ki ɗauka ki kira ni. Murmushi Salma ta yi ta ce, okay, thanks dear. Rungume ta ta yi ta ce, kar ki wani damu. Tashi suka yi a tare ta ce, mu je na raka ki. Okay ta ce, sannan suka jera suka fita a tare. A kwana a tashi asarar Mirai. Cikin Fatoma ya shiga watanni 9 sosai kuma ta yi nauyi, sannan da kyar take iya tashi kuma da kyar take iya zama. Duk wani abu da take da buƙata Momi ce ke yi mata, domin har sannan Ami bata zo ba. Sosai kuma abin ya ɓata wa Fatoma rai. Murmushi Momi ta yi ganin yadda ta zauna sai kumbure-kumburen baki take yi. Ta ce, Princess, ya aka yi ne, ke da wa? Cikin muryar shagwaɓa ta ce, Momi, ko ba Ami ba ce ta ƙi ta zo. Dariya Momi ta yi ganin yadda ta yi narai-narai da idanu ta ce, ki yi haƙuri, zan kira ta a waya na ji lafiya. Ke ma ai gobe ne ake sa ran EDD ɗinki. Dafe ƙirji ta yi ta ce, Momi, da gaske haihuwa zan yi? Murmushi ta yi ta ce, insha Allahu, ki yi addu'a Fatum, Allah ya raba ku da shi lafiya. Hawayen fuskar ta ta share sannan ta ce, Momi, tsoro nake ji. Dafa kanta ta yi ta ce, ki daina, za ki samu sauƙi insha Allahu, kin ji princess? Gyaɗa mata kai ta yi sannan Momi ta miƙe ta ce, bari na ɗauko wayata Fatum. To Fatum ta ce mata sannan ta ci gaba da kallon da take yi. Da kyar yake buɗe idanunsa saboda yadda giyar ke ɗaukar sa. Da sauri ta miƙe tana shirin guduwa ya riƙo hannunta, banda bugawa babu abin da zuciyar take yi. Sosai ya buɗe idanunsa a kanta, ita kuwa wani irin kallo take yi masa mai nuna zallar ƙiyayyarsa da ke cikin ranta. Kusan 5 minutes suna haka sannan ya ce, ke wai? Hannunta kawai ta doke tana watsa masa wani muguwar harara. Kar ka sake riƙe ni, ɗan shaye-shaye kawai. Da sauri ya ware idanunsa a kanta sai kuma ya yi wani irin murmushi ya ce, ni ɗin? Cike da tsiwa Fatoma ta ce, eh ɗin, ko ƙarya na yi maka ba shaye-shayen kake ba. Kar ka sake riƙe ni, ni ba sa'ar ka ba ce. Murmushi ya yana ƙoƙarin faɗuwa ya sake riƙe hannayenta yana wata irin dariya ya ce, ni kike yi wa rashin kunya? Sai ranki ya ɓaci. Kai Imad, menene haka? Sake ta. Kallon Momi yayi yana lumshe idanunsa ya ce, Mom, wai ni yarinyar nan take ƙoƙarin zagi? Tsaki Momi ta yi tana bincike hannun Fatoma ta ce, ai abin da ya fi zagi ma za ta yi maka. Imad, duk abin da aka yi maka kai ne wanda ka jawa kanka, babu ruwan wani a ciki. Idan har ba za ka gyara ɗabi'unka ba to yanzu fa ka fara gamuwa da wulaƙanci daga wajen ƙananan yara. Gwara ma ka yi wa kanka faɗa. Murmushi ya yana ƙoƙarin zama, Daddy ya shigo da sauri ya hankaɗe shi. Saura ƙiris Imad ya faɗi ya tsaya yana tangaɗi. Cike da baƙin ciki Daddy ya ce, ba na hana ka shigo mini cikin gidan nan ba, sau nawa zan yi warning ɗinka? Imad ya ce, to Daddy, idan ban shigo cikin gidan nan ba ina kake so na zo? Gashi kuma matata ta kusan haihuwa, ai kaga dole ne na dinga zuwa ko don ganin halin da yarona yake ciki. Rai ɓace Daddy ya ce, au dama akwai wata matarka ne a cikin gidan nan ban sani ba? Kallon sa kawai Imad ya yi don baya iya fahimtar abin da yake nufi. Rigarsa Daddy ya riƙe ya ja sa waje, ita kuwa Momi sunkuyar da kanta ta yi tana share hawayen da ke ƙoƙarin zubowa. Kallon ta Fatum ta yi amma bata ce komai ba. Yana yi masa wani mugun kallo ya ce, duk ranar da ka kuskura ka sake shigo min gidan nan kana maye, wallahi sai ranka ya ɓaci. Idan har kai ba za ka yi hankali ba to ni babu ni babu kai. A hankali ya dafa kansa ya miƙe yana kallon sa. A daidai lokacin Jawad ya fito daga motarsa don kasa fitowa ya yi. Cikin tafiyarsa ta cikakken namiji da ba za ka ce shi ne yake a maye ba, ya ƙarasa gaban Daddy yana haɗe hannayensa a ƙirji ya ce, shikenan Daddy, ba zan sake zuwa ba, ba zan sake shan wani abu ba, kuma ba za ka sake ganina ba. Idan Fatima ta haihu ka aurar da ita ga wanda kake so. Daddy, zan tafi amma ka sani ba za ka sake ganina ba. Tsaki Daddy ya ce, idan ka dawo cikin hayyacinka sai ka zo.
Ka faɗa min abin da kake so, amma yanzu bani da lokacin sauraron wannan shirmen naka. Murmushi Imad ya yi, bai ce komai ba, ya juya yana haɗa hanya har sannan zai shige motarsa. Jawad ya riƙe hannunsa kamar zai yi kuka ya ce, "Ina za ka je, Imad?" Hannunsa ya sanya ya cire hannun Jawad daga cikin nasa, sannan ya shige motarsa, direba ya ja. Tsaki Daddy ya ce, "Da aka yi miki me kike wannan kukan?" Cikin shashshekar kuka Momi ta ce, "Haba Janar, wai ba zan yi kuka ba? Kai ma ka san ai kuka dole ne na yi sa tunda har Imad ya koma 'yar gidan jiya. Wallahi na tabbata akwai abin da ya sanya shi faɗawa wannan mummunar ɗabi'ar, domin ba halinsa ba ne ko a da da ya aikata hakan." Numfasawa Jawad ya ce, "Ni ma hakan nake tunani Momi, amma Imad ya ƙi sanar da ni abin da ke damunsa. Babu irin tambayar da ban yi masa ba, amma ya ƙi sanar da ni. Na damu sosai Momi, tausayi yake bani." Cikin kuka Momi ta ce, "Don Allah idan ka koma Kano ka je gidansa ka sake tambayarsa, ko Allah zai sa ya faɗa maka." Gyaɗa mata kai Jawad ya yi. Daddy ya ce, "Fatima, ki shirya, zuwa anjima za ki je asibiti." Cike da ladabi ta ce, "To Daddy." Shigewarsa sama ya yi kamar abin bai dame shi ba, duk da shi kaɗai ya san abin da yake ji a cikin zuciyarsa. Yana matuƙar ƙaunar ɗan nasa, kuma ya tsorata sosai da halin da ya gan shi a ciki. Kawai dai yana ƙoƙarin ɓoyewa ne saboda ya samo kansa. Da kallo kawai Salma ta bisa har ya gama ɗiban duk abin da yake da buƙata ya sauko. Da mamaki take kallon sa, ganin da gaske fita zai yi kuma bai ce mata komai ba. Hakan ya sa ta kalle shi jiki a sanyaye ta ce, "Wai ina za ka je?" Yana zuge zip ɗin jakarsa ya ce, "Bai shafe ki ba. Kina iya ci gaba da zama, kina iya kama gabanki. Sai ki zaɓa, saboda haka na tafi, sai na dawo idan zan dawo ɗin kenan." Shiru Salma ta yi don ta ma rasa bakin magana. Tana nan baki sake har ya shige mota, direba ya ja shi suka bar gidan. Ajiyar zuciya ta sauke ta koma ta ɗauki wayarta. Kusan 10 missed calls ta yi wa Amisha amma ba ta yi picking ba. Hakan ya sa ta yi tsaki ta jefar da wayar, ta zauna nan gefen gado tana sakawa tana warwarewa. Wani irin murɗawa cikinta ya yi, ta yi saurin dafe shi tana rintsa idanunta. Sai da ya sake murɗawa a karo na biyu, hakan ya sa ta fasa wata ƙara wacce ta sanya Momi fitowa daga falonta tana kallon ta cike da tashin hankali ta ce, "Fatum, sannu, jikin ne?" Tana riƙe hannun Momi kamar za ta karya mata hannu ta ce, "Momi, mutuwa zan yi, cikin zai cire ya bar ni, wayyo Allah na, Momi ki taimaka mini." Da sauri Momi ta kalle ta ta ce, "Babu abin da zai same ki Fatum, bari na kira doctor." Da sauri ta koma ɗakin nata don ɗauko wayar tata, duk ta rikice. Har aka idar da sallar asuba Fatum bata haihu ba. Kowa hankalinsa a tashe yake, musamman Ami da Momi, duk sun yi zuru-zuru. Da sauri Daddy ya kalli Jawad wanda ya fito cikin kayan likitanci ya ce, "Ya ake ciki, Prince?" Numfasawa Jawad ya ce, "Daddy, ba za ta iya haihuwa ba, sai dai a yi mata CS dole." Share gumin fuskarsa ya ce, "Shikenan, a shirya komai." Shiru Jawad ya yi, sai kuma ya ce, "Waye zai sa hannu akan takardar?" Kallonsa Daddy ya yi don ya fahimci abin da yake nufi ya ce, "Kai ne wanda za ka wakilce shi." "Amma Daddy, me zai hana a kira sa?" Girgiza kai Daddy ya ce, "Babu buƙata, a je a yi mata aiki kawai." "Okay," Jawad ya ce, sannan ya juya ya shige ofis ɗin. Da sauri Momi ta ce, "Ya jikin nata, Janar?" Jiki a sanyaye Daddy ya ce, "Da sauƙi, yanzu za a yi mata aiki ne." Dafe ƙirjinta ta yi ta ce, "Me yasa?" Girgiza kai yayi ya ce, "Haka Jawad ya ce min." Komawa ta yi ta zauna gefen Ami wacce gabaki ɗaya ta zama kamar wata mutum-mutumi. Shiru yayi yana kallon fuskarta wacce take ƙara yi masa kyau a kowane lokaci. Rungume hotonta ya yi cikin rauni yake cewa, "I'm sorry Fatima, I'm sorry. Ba zan sake ba, kar ki ga laifina please." Shi kaɗai yake maganar, hawaye na biyowa kuncinsa. Bai taɓa gane haka soyayya take ba, ko dan bai taɓa gwadawa ba ne. Kwanciya ya kan royal bed ɗinsa yana lumshe idanunsa. Babu abin da yake gani ciki sai fuskar Fatuma. Sosai suka yi murna, musamman Mommy da Daddy, don gani suke kamar su aka haifa wa yaran. Shiru Jawad yayi yana ƙarewa twins ɗin kallo, kyawawa da su, babu abin da suka bari daga ubansu. Komai nasu iri ɗaya da na Imad. Murmushi yayi wanda bai san yayi hakan ba, ya miƙe yana kallon Mommy ya ce, "Zan je na sanarwa da Imad." Gyaɗa masa kai ta yi don Mommy ta gagara magana. Murmushi Daddy yayi yana riƙe da yaran a hannunsa ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya raya mana ku." "Amin," Mommy ta ce. Ita kuwa Ammi hankalinta duk yana kan Fatoma. Allah sarki uwa. Bata samu natsuwa ba sai.
Sanda aka ce su shigo su ganta sannan ta ji hankalinta ya kwanta. Da mamaki Jawad ya ce, "Ya tafi kuma? To ina ya tafi babu notice?" Cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi ni ma ban sani ba, kawai dai na ga yana haɗa kayan shi, ni ma kuma na tambaye shi amma bai sanar da ni ba." Numfasawa Jawad ya yi kawai ya miƙe ya fice daga cikin gidan. Sosai Jawad ya sha wahala ranar, duk wani waje da yake tunanin zai same shi amma bai sami Imad ba. In fact ma kwata-kwata Imad baya ƙasar, domin kuwa tuni ya tafi Spain. Ita kuwa Fatoma kulawa tsantsa take gani cikin family ɗin Sarki Baira, duk abin da take da buƙata shine wanda suke yi mata. Yanda suke nuna wa abin da ta haifa soyayya ko su Jawad ba su nuna wa ba. Ita kanta abin har mamaki yake bata. Kaf ahalin babu wanda bai zo ya yi mata barka ba, domin kuwa Imad na mutane ne, kowa ƙaunarsa yake yi cikin family ɗin. Ranar suna yaran suka ci sunan Abba wato Ahmad, ana ce masa Ahlan, sai kuma macen wadda ta ji sunan Momi wato Aisha, suna ce mata Aida. Shagali sosai aka yi wajen taron sunan, domin kuwa duk wani babban mutum da ke cikin Najeriya to ya halarci wannan taron. A wannan sunan kuwa Naira sai da ta gane ba ta da wayo. Sosai mai jego ta sami kyaututtuka daga wajen manyan mutane, sai dai ko da ƙyallin Imad babu a wajen wannan taro, domin kuwa babu irin kiran da Jawad bai yi masa ba, amma kwata-kwata nambarsa ba ta shiga. Duk yanda kowa yake farin ciki, shi hankalinsa baya jikinsa, tunaninsa ina ne inda zai samu ɗan uwan nasa. Ta ɓangaren Daddy ma haka lamarin ya kasance, kawai murmushin ƙarfin hali yake yi amma deep down tunanin ɗan nasa yake yi. Haka ita ma Momi, don har sai da abin ya so wanzuwa a kan fuskarta, don kana ganin ta ka san akwai abin da ke damunta. Ita kuwa tunanin tilan ɗan nata guda ɗaya take. Ita kanta Fatum sai da abin ya dame ta, ba wai saboda tana son Imad ba, sai don yanda mutane suke tambayar ina mahaifin 'ya'yan yake. Tana gama cire kayanta ta kalli yaran nata wanda suke kwance cikin gadonsu, kawai ta fashe da kuka. Bata so a ce yanzu ta sami 'ya'ya ba, duk da tana matuƙar ji da su fiye da ƙima, amma ta kasa nuna hakan. Musamman idan ta tuna mahaifinsu sai ta ji ba ta son ganin su, gashi kamar su ɗaya da shi, abin da yake ƙara ƙona mata rai kenan. Ganin yadda ta yi shiru ya sanya Momi ta ce, "Lafiya dai Fatum?" Cike da damuwa ta ce, "To Momi, ba su ne suke yin kuka ba, don Allah kuma ba na so, gashi Ami ta ce sai na ɗauke su." Murmushi Momi ta yi don dama ta san za a rina, ta ce, "Ai haƙuri ake Fatum, dole ki ɗauke su sannan ki daina jin haushin su." Kwaɓe fuska ta yi ta ce, "Kuma na ga ma ba sa kama da ni, ko ba ni na haife su ba?" Dariya Momi ta yi ta ce, "Ke ce mana kika haife su Fatum, jiki da wani shirme. Ai dama kana iya haifan 'ya'ya kuma ba su yi kama da kai ba." Haɗe rai ta yi bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da cin abincinta. Momi ta fahimce ta, hakan yasa ita ma bata sake yi mata maganar ba. A kwana a tashi har twins suka yi watanni 3 da haihuwa. Zuwa sannan sun yi wayo sosai, kana ganin su ka san 'ya'yan manya ne kuma rainon madara. Sosai ita ma Fatoma ta dawo hayyacinta, ta ƙara kyau ga kuma girma wanda ya same ta a cikin ƙanƙanin lokaci. Har zuwa sannan kuma babu Imaduddin, babu dalilinsa. Kowa ya damu amma banda Fatum, wacce kullum addu'a take Allah ya sa ya mutu a inda ya tafi, domin har sannan ba ta ji za ta iya yafe masa. Masu sauraron mu, duba da yanayin lokaci bara mu tsahirta a nan, sai ku dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin sannan nake cewa mu huta lafiya.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,